Barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na tashe. Tashe wata al'ada ce ta Malam Bahaushe wanda yake yin ta duk ranar 10 ga wata. Ranar 10 ga wata ne sarki yake fitowa ya shiga cikin gari ya zagaya gidan attajirai, ba fa masu arziki ba, don akwai bambancin mai kuɗi da attajiri. To zai zagaya gidan attajirai ya gaishe su, su yi masa alheri, ya kama hanya ya tafi ya sallama da su, sai kuma baɗin Allah ya kamu. To rana irin wannan lokaci ta 10 ga watan Ramadan, ranar da ake yin tashi, gwauro a Kano ko a Zazzau ko a Katsina ya shiga uku. Ma'ana a wannan lokaci ne sarkin gwagware na nan Kano, wato Auwalu na Lako, yake fita ya je kasuwar Jakara, daga Jakara ya ɗauko rance miƙatinsa, ya taho da mutanensa da karkiyarsa wadda yake sa wa gwauro a wuya, ya taho da shi ba inda zai zame sai ƙofar kudu gidan sarki. Sarki zai fito, zai ga gwauro, zai yi murmushi, waɗanda duk suke ƙaunar sarki kuma za su yi wa na Lako alheri. Shi kuma na Lako sarki ba yana hawa kan doki ba ne, a'a, shi jaka yake hawa, a yi mata ado, a yi mata komai. Kuma ɗan birni yara matasa da waɗanda hawan ya burge su, su suke rufo masa baya. Ana yin tashe a sargafo wa gwauro igiya, a kawo shi ƙofar gidan mai attajirin da nake gaya muku, ya yi rawa, attajiri ya yi alheri. To duk in an gama wannan, daga ƙarshe in aka sauka, shi na Lako zai raba kuɗin, zai ba gwauro abin da aka samu rabansa, yara ma rabansu, da kuma makaɗa da shi kansa su ma su ɗebi nasu rabon. Makasudin yin wannan tashe shi ne gwauro a kirawo shi, a tirsasa shi, a kwaɗaitar da shi ya daina ibada babu mata. Domin a cikin waƙar za ku ji na Lako yana cewa, azumin gwauro, azumin wofi, azumi tara babu na zaɓe. Ashe gwauro ɓarawo ne ya saci zare da abawa, dare da yawa. Haka nan rana da yawa ɗan samari. To waɗannan abubuwan da ake tunatarwa da gwauro illar zama kaɗaitaka. Ita ce in Allah ya so ya yarda shekara ba za ta zagayo ba a sake masa irin wannan tijara, a'a, ya yi aure. To shi tashe, sunansa tashe, me yasa aka kira shi tashe? Ana yin sa ne da daddare, bayan buɗe baki, bayan sallar ashan, magidanci ya ɗan ci abinci ya kishingiɗa, irin baccin nan da yake ɗaukar mai gida kafin lokacin safur. To a wannan lokaci sai dai kawai mai gida ya ji kiɗa a ƙofar gidansa. To da yake kuma mutane irin na da ba irin mutanen yanzu ba, ya san arziki ne ya kawo su ba tsiya ba, ba zai yi fushi ba, zai fito su gaida shi, ya yi dariya, ya ga gwauro, ya yi alheri. Bayan ya sallame su, ya koma ya je ya ci gaba da baccinsa. Za ka ji na Lako ya ce, wasa muka zo ba faɗa ba, mun zo mun kama gwagware. Kaga kenan tashe ba faɗa aka zo ba, wanda aka zo gurinsa baya fushi, kuma idan ya sallame su ya suka tafi, ba gobe ba dawowa za su yi ba. A'a, sun yi sallama sai kuma yawan rai. Idan Allah ya nufa sai ya dawo. Me yasa ake yin tashe a Kano da Katsina daga Zazzau? Saboda su ne nan Hausawa suka fi dandazo, nan ce hedikwatar da Hausawa. Za ka je ka iske su kusufi kusufi, Abincinsu na al'ada na maciya da ake yi da azumi, mutum ba zai buɗe baki a gaban gadon matarsa ba, a'a, zai yi buɗe baki ne cikin abokai da 'yan uwa a nan ƙofar gida. Kowa ya fito da abin da Allah ya hore masa, ya sa a gaba, a ci, a yi wasa, a yi dariya, a tashi. To wanda shi kullum sun gaji da shi, sai dai a fito masa da abinci ya ci, ma'ana gwauro mara mace, to a nan fa ake mai shegantaka. To in Allah ya soya da kamar yadda na ga mai sauraro, kafin baɗi shi ma zai aure, kaga an rage iri sai kuma a yi harin wani. Kada in cika mai sauraro da yawan ɗumi ya ce, a'a, to wai me yasa sai maza ake rataya wa wannan igiyar ta sarki na lako, ba a rataya wa mata? To amsan tambayar ka mai sauraro ita ce, ita mace ba ta ce da namiji zo ka aure ni, ko kuma na ga wani ina son sa bari in dinga zuwa gidansa zance. Namiji shi aka sani wanda zai tafi ya ta waɗari, ya ɗawainiya, ya nemi na kansa, ya tara har ya ga matar da ya ce yana so, ya tura waliyai su je su tambayo masa. In an ba shi dama ya fito ya nema, kaga sai ya fito ya nema, tunda daman shi zai ba da sadaki, shi zai nemi gurin kwana, shi zai ba da abinci. Ashe kaga kenan wanda ya gaza yin waɗannan abubuwan da na zana muku, to dole ka kirawo shi gwauro, kuma shi za a nemi cikin wasa da dariya, ba da cin fuska da zarafi ba, cin zarafi ba, a nuna masa illar zaman kaɗaitaka. Na lako, na ji na ɗan fara zayyana abubuwan da kake faɗa. Bari mu gani ko mu ji, shin meye hikimar da kake cewa sarki ya kama ɓarayi, na lako ya kama gwagware? Kaga duk wani mara gaskiya in an tashi an same shi da almundahana, fada za a kai shi gurin sarki, sarki ya sa a bincika, in an same shi da laifi hukunci hau kansa. Shi ko na lako babu ruwansa da ɓarawo, babu ruwansa mai wani laifi. A'a, gwauro shi laifin gwauro ma a gurin na lako rashin yin aure. Da yana da mata, to ba zai ma zo har ya sa masa wannan karkiyar ya kama shi ba. Zula dai ne, za ka fi kowa farin ciki a ce yau kaga yanda na lako yake fitowa. Kaga goron, shi kansa goron kuma yana rawa, yana juyi, domin ya tabbatar sai yawan rai, kuma yana tunanin kafin baɗin Allah ya so ya yarda sai dai a yi wa wani goron amma ba shi ba. Kuma in aka gama, sa ma a mai godiya, shi ma zai yi godiya saboda abin da ya samu. A yanzu ma yanda kuɗi suka yawa a hannun mutane, to a je gidan alhaji wane, a je gidan alhaji wane, a je gidan tajiri wane, a je unguwa kaza wane. To abin da ake samu, to ina tabbatar maka da in aka raba aka ba goro, to ya ishe shi yin mata. Mai sauraro, zan bakka da na laku in ɗiga aya a nan, domin shi watan azumi ba a son yawan surutu. Duk da ba surutu ba ne, al'ada ce muke so mu koyarwa da 'ya'yan yanzu saboda su koyarwa da na gaba. Domin in babu mai koyo, to gwani ya zama aikin banza, domin wata rana za a waye gari ba shi. Babban dai abin fatanmu a nan, Allah ya sa ibadanmu karɓaɓɓiya ce, Malam Bahaushe ya gane al'adarsa, kuma shi waɗanda ake yi domin su, su san ba cin mutunci ba ne, ba cin zarafi ba ne, a'a, koyar da hankali ne a hikimance da Malam Bahaushe ya koya tun iyaye kaka da kakanni. Kafin shirinmu na gaba, Baban Fati zai ɗaga aya, sai Allah Ubangiji ya kai mu. Don haka A sha ruwa lafiya.
Premier